A jamhuriyar Nijar, shekaru da dama kenan da mata ke taka rawar gani a wasannin motsa jiki daban-daban da maza ke yi. To sai dai a fannin ƙwallon ƙafa batun ya sha bambam, inda suke kasancewa a matsayin 'yan kallo kawai a tsawon shekaru. Amma a shekarun baya-bayan nan, sannu a hankali, 'ya'ya mata na fara shiga ana damawa da su a wasannin ƙwallon ƙafa. Idan ka biyo mu, za ku ga da 'ya'ya matan ƙasar ta Nijar ke murza leda tamkar Messi, da burin da ke gare su a cikin wannan wasan da kuma ƙalubalen da suke fuskanta. A nan muna a filin ƙwallon ƙafa na makaranta Acha Academy da ke a birnin Yamai, ɗaya daga cikin ƙwarorin makarantun da ake horas da yara da matasa maza da mata wasan ƙwallon ƙafa. Kuma gwamman 'yan mata ne ke samun horo da zummar zama manyan 'yan ƙwallo a nan gaba. Wannan matashiya 'yar kimanin shekaru 17 a duniya na daga cikin 'yan matan da suka shiga wasan ƙwallon ƙafar da ƙafar dama.
Le jour que j'ai commencé le football, j'avais 7 ans.
Na fara buga ƙwallon ƙafa tun ina da shekaru 7 tare da yayyena da sauran samarin unguwarmu, amma mahaifiyata ba ta son ina wasan ƙwallon. Amma duk da haka na ci gaba da zuwa filin ƙwallon. Kusan kullum suna korata, amma ban fasa ba, domin mahaifina wanda shi tsohon ɗan ƙwallo ne yana goya min baya. Ana cikin haka ne wani ya lura da irin yadda na iya gyara tamola. Sai ya ba mahaifina shawarar da a kawo ni wannan makarantar domin zurfafa ƙwarewata.
Ba wai manyan 'yan mata ba ne kaɗai ke sha'awar wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar ta Nijar a wannan zamani. A'a, hatta ƙananan yara 'yan firamare ba a bar su a baya ba a cikin wannan tafiya, wacce suka ce suna fatan samun ɗaukaka a cikinta. Kuma wani abin sha'awa shine da damansu sun shiga wasan ƙwallon ƙafar ne da amincewar mahaifansu.
Na shiga wasan ƙwallon ƙafa ne domin yana burge ni sosai. Shi yasa tun ranar da na sa kaina a ciki bana wasa. Ina zuwa atisaye kullum, kuma hatta mahaifana suna alfahari da ni. Burina in zamo babbar 'yar wasa ta ƙasa.
Ni na shiga ƙwallon ƙafa ne saboda ni na zaɓe shi da kaina, kuma ina son, burina shine in yi wasan ga na ƙwallon ƙafa. Don gobe a ganni in zama Messi na mata.
To kamar da kika fara, biki samu matsala a gida a wajen mahaifinki ba?
Da na fara ko kaɗan ban samu ba matsala, tunda abin da ke aka yi in zaɓi abin da nake so in yi, ni ko nake ƙwallon ƙafan nake so.
To sai dai duk da yadda ake samun ƙaruwar 'yan mata da ke buga tamola a ƙasar ta Nijar, da daman su na fuskantar ƙalubalai masu yawa da ke neman sanyaya musu gwiwa.
Mutane suna sa ido suna zagin mu saboda muna nan gi balo, suna ke bai kamata maza, mata suna nan gi balo, bai suna nan ga bata suna mu. Ana nan ke muna nan gi deforme, muna nan ga zamo kamar maza, muna nan gi hali da bai kamata ya yi mace su nan ga yi. Kawai mu muna so ne, mu muna so in mata suna so wani abu a bar su su yi abin da suna so. Bai kamata ana yi kritikan su waje.
To sai dai ga bisa dukkan alamu waɗannan matsaloli na nuna ƙyama ga 'yan matan da ke murza leda a Nijar bai hana ƙwallon ƙafar matan samun ci gaba ba a shekarun baya-bayan nan, sakamakon dagewar da hukumar FENIFOOT da ke kula da wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar ta Nijar ta yi ta hanyar girka gasar lig ta mata a ƙasar.
Kusan Nijar ba kasa ba ce wadda ƙwallon mata ya yi bunkasa kwarin da ya kamata. To amma gurin federation, gurin president ƙwallon Major Jabir Hima shine 'yan matan Niger su ma su zo su taka a zo a gani. Yanzu dai muna lissafin 'yan mata 229 wanda aka ma rajista na licence a kundin tsarin na Federation Football Feminin. To a fuskan wannan muna da club 15 wanda aka rubuta su a cikin musan su ne ke zuwa su yi competition a kasanmu.
Ko da shike cewa kawo yanzu babu ko da ɗaya 'yan ƙwallon da tauraron su ya fara haskawa a duniyar ƙwallon ƙafa. Sannu ba ta hana zuwa, in ji Malam Bahaushe. To masu sauraro, a nan ne zan yi sallama da ku sai in mun sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na kundin 'yan mata.